Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Muhimman lokuta da ranaku da aka fi so a gabatar da jima'i. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Imamu Abdullahi ya faɗa a cikin littafinsa cewa an so yin jima'i ya kasance farkon dare da kuma ƙarshensa, amma ya zaɓi farkon dare da cewa shi ya fi dacewa, saboda akwai lokaci mai yawa wajen gabatar da wanka, amma ƙarshen dare shi yana da ƙarancin lokaci wanda zai iya sa mutum ya rasa sallar asubahi. Imamu Gazali shi kuma ya ce, makaruhi ne yin jima'i farkon dare, saboda ta iya yiwuwa matar ta yi barci cikin janaba ko dukkansu. An so mutum ya tara da matarsa ranar Juma'a, saboda ita ce mafificiyar darare a cikin sati. Ranar Litinin ita ma ana so mutum ya tara da matarsa a wannan rana, saboda falalarta. Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama ya faɗa a cikin jima'in ranar Juma'a cewa, shin ɗayanku ya gajiya da yin jima'i da matarsa ranar Juma'a? Haƙiƙa yana da lada guda biyu, ladan wankansa da ladan wankan matarsa. Haka kuma an so yin jima'i da daddare saboda faɗar Allah Subhanahu wa ta'ala, mun sanya dare tufafi a gare ku, mun san kuwa mata tufafi ne ga mazajensu, kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya sake faɗa a wata ayar, su matayenku tufafi ne a gare ku, kuma tufafi ne a gare su. Zan taƙaita wannan sannan kuma in kawo kaɗan daga cikin lokutan da ba a so mutum ya yi jima'i da iyalansa saboda wasu dalilai. Lokutan da ba a so mutum ya yi jima'i. Ba a so mai gida ya sadu da iyalinsa a wasu lokuta. Kaɗan daga ciki kuma shine lokacin da mutum yake jin yunwa. Na biyu, lokacin da ya ƙoshi sosai, wato overfeeding kenan. Na uku, lokacin da yake jin ƙishirwa. Na huɗu, lokacin annoba da gurɓacewar yanayi. Na biyar, lokacin da mutum yake cikin fushi. Na bakwai, lokacin tsananin farin ciki. Na takwas, lokacin da ba shi da lafiya. Ana so mai gida ya lura da waɗannan domin kowanne akwai irin illar da yake haifarwa. Misali, yin jima'i lokacin da mutum ya fito daga banɗaki yana haddasa wa mutum ciwon kai. A kiyaye don kiwon lafiya. Allah ya taimake mu, amin.